Jama'a, assalamu alaikum. Sunana ESP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Waɗannan da kuke gani da babur da kuma bindiga ƙirar AK-47 da harsashai na bindigar guda 30 masu garkuwa da mutane ne wanda Allah ya bamu nasara muka kama su. Ga su nan, maza biyu 'yan jihar Zamfara, namiji ɗaya ɗan jihar Kano da mace ɗaya ita ma wacce ta tsallako da jihar Zamfara ta kama haya a wannan garin a kuɗi naira 600,000 a unguwar Jaba a nan Kano, wanda suka fike da wannan gida suna amfani da shi wajen garkuwa da mutane. Mun samu ƙorafi daga wani mai suna Sunusi Ado da ke unguwar Galadanci akan cewa an yi garkuwa da ɗansa, an nemi ya bada naira miliyan 50, an ɗauke shi ta ranar 12 ga wata 1 2021, wanda bayan samun wannan ƙorafi kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A Sani PSC ya tada 'yan sandan Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DSP Shehu Dahiru, wanda Allah ya bamu nasara wato muka kuɓutar da wannan matashin da aka yi garkuwa da shi tare da kama waɗannan a gidan haya da ta kama musu ga ta nan, wanda aka same su a ciki, wanda an yi musanyen wuta kafin wato a kamo su, wanda sun bi hanyoyi da dama na yunkurin guduwa. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara muka kamo su, wanda za ku ji shi daga bakinsa wanda suka yi garkuwa da shi. Me sunanka?
Sunana Muhammadu Sanusi.
Shekarunka nawa?
29.
A ina kake da zama?
A Ɗorayi Ƙarama.
To, ba mu labari, me ya haɗa ka da su?
Maryam ta kira ni a waya a zumma in kai mata waya Zura, za mu haɗu da ita. Na je Zura, daga nan ta ce in je gidanta ta bani kuɗi. Daga nan kuma ta zo ta shaƙe ni da ita da wannan Ishaq, suka shaƙe ni suka ɗaɗɗaure ni. Daga nan da suka ɗaɗɗaure ni, suka ɗaure mun fuskokina. Daga nan kuma ban ƙara ba, yau dai kwana na 4.
A wannan unguwa ne?
A unguwar Jaba.
To, alhamdulillah, kamar yadda kuka ji, gashi mun kuɓutar da shi, mun kai shi asibiti na Murtala, wanda gashi jikinsa alhamdulillah. Ita kuma Maryam za ku ji daga bakinta. Me sunanki?
Maryam Muhammad.
Shekarunki nawa?
Shekaru na 23.
To, a ina yake da zama a nan garin?
Jaba.
Ke yar ina ce?
Yar Zamfara ce.
Jaban a gidan wa kike?
Gidan haya ne.
Nawa kika karɓi haya?
600,000.
A wurin wa?
Wurin wani dillali ne.
To, ba mu labarin wannan matashin, me kuka yi masa da kuka kamo shi?
Ya zo ne ya kawo mu waya, shine sai aka kama shi. Shine da aka kama shi da niyan cewa a kawo kuɗin fansa miliyan 50 a sake shi.
Su waye suka kama shi ɗin?
Ga su nan.
To, me kuka yi masa? Ba mu labarin abin da aka yi masa.
An ɗaure shi ne kawai. Da aka ɗaure shi, shine sai shi yayana yake kiran su su kawo kuɗin fansa iyayen shi.
Ina yayan naki yake?
Yana Zamfara.
To, ina jinki.
To, da suke kira shine sai yau aka zo sai aka kama mu.
To, ba mu labarin wannan harsashai da bindigan nan, ya aka yi suka zo hannunku?
Ni wannan harsashin nan tun da nake ma ni ban taɓa ganin shi ba. Wa'innan su ne suka zo da shi, gashi nan da Siman da Sani da wani Suleiman ya koma gida.
To, ba mu labari bindigar fa.
Eh, bindigan ma duk da ita ne suka zo tare da shi.
A me aka sa bindiga?
A cikin wannan mashin ne aka zo da shi.
To, ina sauraron ki dai.
To, shine da aka sa bindigan sai aka taho da shi da niyyar a tsorata shi Muhammadu ya kawo kuɗi, ya yi ma 'yan uwan shi magana su kawo kuɗi.
Nawa kuka sa?
Shi yayanmu ne ya sa miliyan 50.
To, ya ce ya zo gidanki da mota, ina motar tasa take?
Motan shi da ni da Isa da Suleiman mun tafi da shi Zamfara.
Da ke da wa?
Yayanmu ne ya ce mu tafi da shi can Zamfara.
Da ke da wa da?
Da ni da Isa.
Ina Isaac?
Ga shi nan.
Sai kuma wa?
Sai Suleiman yana can shi Zamfara. Da wayan Muhammadu an tafi da shi.
Yanzu motan tana hannun wa?
Tana hannun wani abokin wannan, amma shi bai san komai ba, kawai ce mishi aka yi za a ijiye.
To, ai daga ganin wannan abin da kika tara da waɗannan mutane da kika tara ya nuna alamun cewa kin daɗe kina kidnapping a nan da kika zo jihar Kano. Tsawon yaushe kika zo Kano?
Yanzu shekara na ɗaya kenan a Kano.
Ba mu labarin irin garkuwa da kika haɗa aka irin wannan da mutane.
Tun da nake ni ban taɓa yi ba wannan, sau biyu na taɓa yi. Wancan kuma ba a Kano ba ne, mun tafi da shi Zamfara ne. Wannan ne aka
Daga ina kuka ɗauki wancan ɗin?
A nan Kano yake shi ma.
Kuka daga kai shi ina?
San Zamfara.
Ina yake yanzu?
Shi tare da shi muka je a motar shi, shine da aka je sai suka kama shi.
To, ina yake yanzu?
Yayana yanzu ya fito yana gida su.
Me aka yi aka sake shi?
An kai kuɗi.
Nawa?
Wallahi ban sani ba, amma dai na san an bani mota.
Na dawo da shi na ba ma Isaka, ya je ya saida.
Nawa aka baki ke a kuɗin?
Ya bani 800,000.
Shi wa kenan?
Shi yaya.
To, wani irin yayan naki wayya kuke da shi ne?
Yanda muke da shi, ɗan uwan mama na ne. Shi ne ya riƙe ni tun ina ƙarama.
Kina da aure ko baki da aure?
Na taɓa yin aure amma mijina ya mutu.
Ina yake, a ina ya mutu mijin naki?
An kashe shi.
A ina?
A can Zamfara.
A ta garin ya aka kashe shi?
Eh to, ni ya je koren shanu.
Koren shanu ko satan shanu?
To, satan shanu.
Bayan satan shanu kuma me yake yi?
Shi ne na sani yana yi.
To, kai ya sunanka?
Sunana Isa Khalid.
Shekaru?
32.
Unguwa?
Ina zaune a unguwar Rijiyar Lemo.
Kai ɗan ina ne?
Ɗan Kano ne.
To, ba mu labarin waɗannan mutanen da muka kama ka tare da su a gidan haya da Maryam ta karɓa.
Waɗannan mutane guda biyu da kuke gani su uku ne, ɗaya ya koma.
Da waye da waye guda biyun yanzu a nan da kake nan?
Ga Sani, ga wanda ake kiran shi a Simo. A taƙaice su wannan ban san su ba, wannan na sani. Ban taɓa ganin su ba. Ita wannan mun haɗu ita a kasuwa ne, ta zo wurin na siyayyan atamfa da shadda. Tana zuwa lokaci lokaci har na san gidanta da take. To shine a hankali a hankali ta ja ra'ayina. Wannan shine aiki na farko ta sani a ciki za a yi.
Ka san da dama za a yi aiki, ta ma gaya ma aikin da za a yi? Ta ce za a yi me?
Za ta zo da wannan Muhammadin, za a riƙe shi a nemi kuɗin fansa.
Nawa kuka nema?
Eh, ni ban san abin da suka nema ba, amma sun ce yayansu ya ci miliyan 50.
To, kai kuma wannan fa waye wannan? Isaac, waye wannan kusa da kai?
Wannan sunan shi Sani.
Sani, wane suna aka fi sanin ka da shi?
Mai lafiya.
Kai ɗan ina ne?
Zamfara.
To, ba mu labarin me ya kawo ka Kano.
Mun zo ne mu yi kidnapping.
Wa za ku yi kidnapping?
To ni dai da na zo ba a gaya min ga wanda za mu yi ba.
Wannan bindigar da wannan babur ɗin ya aka yi suka zo hannunku?
Wani ne ya zo da shi.
Waye?
Suleiman.
To, ba mu labarin irin aika-aikan da kuka yi a Kano da kuka zo.
Wannan ne na fari.
To, a Zamfaran da me da me kuke a can?
A Zamfara na san na yi sau ɗaya.
A ina ka yi?
Kusa da ƙauyen.
To, alhamdulillahi, kamar yadda muka sanar da ku, Allah da ya ɗora mu a kansu ya ba mu nasara. 'Yan Zamfara da suka zo suka tare da wannan ɓata gari da ta je ta karɓi wato gidan haya. Allah ya taimake mu dai duk gasu sun zo hannu da bindigar da wannan babur ɗin da ake aika aika da shi.